Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafi mu ga wannan rana, wato ranar Litinin, kwanan wata 26 cikin watan 7 shekara 2021, inda za mu ji fasarar littafin Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabi da aka bamu a yau yana cewa addu'a, yabo da sujada. Addu'a, yabo da sujada. Inda kuma aka bamu karatu yana daga Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 25 zuwa 34. Ayyukan Manzanni Sura 16 daga 25 zuwa 34. Wajen tsakar dare Bulus da Sila suna addu'a, suna wakokin yabon Allah, ‘'yan sarka kuwa na sauraronsu, wasu masu lura da gidan yari. Farat sai aka yi wata babbar girgizar ƙasa, har harshen ginin kurkuku ya raurawa. Nan da nan kofofi suka buɗu, murin kowa ya ɓalle, wato sarka da aka ɗora su da shi. Da yari fa ya farka daga barci, ya ga kofofin kurkuku a buɗe, ya zaro takobinsa yana shiri ya kashe kansa, cewa ya ke ‘yan sarka sun gudu. Amma Bulus ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, "Kada ka cuci kanka, ai duk muna nan." Sai yari ya ce a kawo fitilu, ya yi wuf ya ruga ciki, ya faɗi gaban Bulus da Sila yana rawan jiki don tsoro. Sa'an nan ya fito da su waje, ya ce, "Ya shugabanni, me zan yi in sami ceto?" Su kuwa suka ce, "Ka gaskata ga Ubangiji Yesu, za ka samu ceto kai da iyalinka." Sa'an nan suka gaya masa maganar Ubangiji shi da iyalinsa duka. Nan take da daren nan ya ɗebe su, ya wanke masu raunukarsu. Nan da nan kuwa aka yi masa baftisma da dukan iyalinsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Kaunataccen Ubangiji, yau mun samu nasi daga littafin Tasaloniyawa ta fari Sura 5 aya 17. Nasi na daga Tasaloniyawa ta fari Sura 5 aya 17 ya ce, "Ku riƙa yin addu'a ba fasawa." Tasaloniyawa ta fari Sura 5 aya 17 ya ce, "Ku riƙa yin addu'a ba fasawa." Nasimu na ce a riga yin addu'a ba fasawa. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan ranar Litinin ɗin. Kaunataccen Ubangiji, abinda Allah yake biɗa ko yake so domin dukan ‘ya'yansa shine kowa ya kasance mai girma. Wato, son Ubangiji da kewansa shine ya ga cewa duk ‘ya'yansa sun wadata, su kasance cikin kosan lafiya kamar yadda rayuwarsu ta kasance. Za mu ga wannan a cikin littafin Yahaya ta 3 Sura 2. Yahaya ta 3 Sura 2 za mu ga wannan. Amma kaunacece, bincike da karatu ya nuna cewa kalman Ubangiji yana bayana wa'yansu bukatu da ake nema domin a zama masu girma, wato cikin ruhaniya da cikin jiki. Menene wayannan abubuwa guda uku da Ubangiji yake dubawa? Yana dubawa abubuwan nan su ne addu'a, yabo da kuma sujada. Kowane mutum da zai gamshi Ubangiji ya mori karuwarsa da girmansa, sai an zamanto masu yin addu'a, masu yabon Allah da masu yi masa sujada. A cikin littafin Yahaya Sura 4 aya 24, Littafin Yahaya Sura 4 aya 24 ya ce, Ubangiji Allah ruhu ne, don haka duk waɗanda za su yi masa sujada dole ne su yi masa sujada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, addu'a magana ne da Allah, wato magana tare da Allah, ka faɗa shi ma ya faɗa, shi ne addu'a. Addu'a ba wai mu mu yi ma Allah magana kawai ba, a'a, bayan mun yi mu ma mu saurara me zai faɗa mana. Don haka addu'a magana ne tare da Allah, kuma maganan nan ya kasance daidai da irin nufin Ubangiji, ba wai nufin mu kaɗai ba. Kaunataccen Ubangiji, idan ana yabo, yabo ta ƙunshi godiya ga Allah domin ababen da ya yi, da kuma ababen da yana yi, da kuma ababen da zai yi a gaba. Amfanin yabo kenan. Idan aka dubi sujada, sujada shine ana godiya ga Allah domin kasancewansa, wato domin shi ne Allah, shi ne Ubangiji, ana masa godiya. Yabo ana godiyan aikin Ubangiji, amma sujada ana ɗaukaka Ubangiji a kan shi ne wane ne, ba batun ayyukansa ba. Don haka Ubangiji Allah yana biɗan duk wani halitta ya yi masa sujada. Kaunataccen Ubangiji, hakan nan kuma akwai masu yin sujada ga Ubangiji suna nan daki-daki, kashi-kashi. Na farko a cikin kashin nan za mu ga cewa akwai masu sujada waɗanda sun mori albarkan Ubangiji. Idan muka duba Zabura Sura 150 aya 6, Zabura Sura 150 aya 6, za mu ga wayanda suka mori albarkan Ubangiji su ne na farko wayanda suke masa sujada. Kaunataccen Ubangiji, komin kankancin tunani na alherin Ubangiji da nagartansa a cikin rayuwa, to, wannan ma ya isa mutum ya yabi Ubangiji. Banda haka, na biyu masu ma Ubangiji sujada, za mu samu waɗanda aka kai musu hari, wato wani abu ya faru da su, zai iya zamanto sun rasa kaunacece su ta hanyar mutuwa, ko kuma sun sadu da wani abin bakin ciki, ko kuma wani abin da dama suke ga za su samu sun kasa samuwa, ko kuma suna nan waɗanda sun samu abubuwa da ke ba su ja da baya, ko kuma cikin tunaninsu sun kasa cin gaba. Za mu ga irin wannan misali ya faru da Ayuba. Ayuba mutum ne da yake wa Ubangiji sujada, kuma mun ga ya yi wa Ubangiji sujada sa'alin da yana da wadata, ba abin da ya same shi, kullum yana haɗaya domin ‘ya'yansa da gidansa, yana wa Ubangiji sujada. Bayan haka, lokacin da Iblis ya kawo masa hari, har yanzu mun ga Ayuba bai makara ba, bai yi jinkiri ba, amma ya ci gaba yana sujada ga Ubangiji. Haka kuma a ƙarshe sa'alin da komi ya gyaru, Ubangiji ya masa mayaswa, har yanzu ya sake ya yabi Ubangiji Allah. Idan muka dubi littafin Ayuba Sura 1 aya 1 zuwa 5, Ayuba Sura 1 aya 1 zuwa 5, da kuma Ayuba Sura 1 daga 15 zuwa Ayuba Sura 2 aya 9. Ayuba Sura 1 daga 15 zuwa Ayuba 2 zuwa 9. To, idan muka dubi wayannan sai mu sauko Ayuba Sura 42 aya 1 zuwa 6. Ayuba 42 aya 1 zuwa 6. Za mu ga cewa Ayuba cikin kowane hali da ya shiga Ya zama mai sujada ga Ubangiji, mai yabo, mai godiya. Gurbi na uku na masu bautawa Ubangiji Allah su ne waɗanda za a ce da su koko mai girma ko kuma koko mai ɗaukaka. Idan aka dubi littafin Timotawus ta fari, wato littafin Timoti ta fari, Sura 2 aya 19 zuwa 21. Timotawus ta fari Sura 2 aya 19 zuwa 21. Koko da yake da ɗaukaka ana amfani ne da shi domin girmama Ubangiji, amma kuma kaunataccen Ubangiji, akwai koko wanda yake kokon kaskanci ne. Wannan koko Iblis ne yake amfani da irin wannan kokon domin me? Domin ya ga cewa ya mai da murna, murna ta zama bakin ciki. Kuma irin waɗannan mutane su ne suke na Iblis, wato yana amfani da su. Kaunataccen Ubangiji, kokon da yake na ɗaukaka ne shi ne wanda aka samu ya zama na Allah, wanda Allah zai iya amfani da shi a kowane lokaci, a ko'ina, bisa kuma yanda ya ga dama. Kaunataccen Ubangiji, sujada yana bayyana koko irin ta ɗaukaka, wato duk wanda an same shi aka samu cikin sujada koko ne na ɗaukaka. Hakan nan kuma irin waɗannan kokonen suna kawo ɗaukaka domin me? Domin Ubangiji Allah ne ya zaɓe su. Idan aka duba littafin Yahaya Sura 15 aya 16, Yahaya Sura 15 aya 16 ya ce, ni ne na zaɓe ku, ni na kira ku, domin me? Domin ku bayyana ‘ya'ya da za su tabbata. Don haka, kaunataccen Ubangiji, duk wani wanda ya yi nufin ba da kansa domin a zama zaɓaɓɓe, kuma an shirya domin a yi rayuwa tsarkakkiya, to wa'annan su ne kokone da za su zama masu ɗaukaka. Kaunataccen Ubangiji, tambaya shi ne, shin kaunatacce koko na ɗaukaka ne ko dai? Bari Allah Ubangiji ya sa ansawar kaunatacce ya zama i, ni koko ne na ɗaukaka. Idan kuma ansar haka ne, to a gode wa Allah, a ci gaba a ɗaukaka sunan shi. Amma idan an fahimta cewa ni ba mai sauraron nan ba kokon Allah ba ne, to a koma gurin Ubangiji a roki gafara, a zo gare shi da kuka a kuma tuba. Hakan nan a karɓi Ubangiji Yesu domin a samu maya haihuwa. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya sa a zamanto kokuna waɗanda za su zama na ɗaukaka, hakan nan kuma a kasance kokunan ɗaukaka a cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Inda aka ba mu karatun bishara, kafin nan dai addu'a, inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ne, inda aka ja hankalinmu addu'a ne. Addu'ar kuma tana nan kamar haka: Ya Ubangiji, ina roƙonka ka bani zuciya irin ta godiya, ka kuma bani alheri in zama mai maka yabo da sujada a kula yomi a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ina roƙonka ka bani zuciya ta godiya, haka kuma ka bani alheri in zama mai yabo da maka sujada a kula yomi a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karanta bishara cikin shekara za a karanta Zabura 78, 79 da kuma 80. Za a karanta Zabura 78, 79 da kuma 80. Kaunataccen Ubangiji, bari mu zama masu yin addu'a, masu yin yabo da sujada ga Allah a kula yomi. Bari wannan Litinin farkon ranar Makon aiki ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.
Ba zan koma baya ba, Yesu nawa ne, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba, Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah nawa, ba zan koma baya ba, Yesu nawa, ba zan koma baya ba. Allah